بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan wuri domin aiwatar da muhimmin abin da ya umarce mu a wannan rana. Kuma muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon aiwatar da dukkan ibadu kamar yadda ya kamata, Allah ba mu ikon aiwatarwa da ikhlasi. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, kada a manta cewa an zo ƙarshen watan Zulqa'ada, za mu shiga sabon wata na Zulhijja. Kamar yadda aka sani, duk shekara akan tunatar da mutane akan muhimmancin waɗannan ranaku da za mu shiga guda 10 da kuma abubuwan da ya kamata mu yi a cikin waɗannan ranaku domin samun yardan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Mun sani ne Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa waɗannan ranaku guda 10, babu waɗansu wuni ranaku wato a cikin shekara da suka kai su da suke da muhimmancinsu kamar yadda ake da darare guda 10 a cikin Ramadana masu muhimmanci, to haka ake da waɗannan ranaku guda 10 masu muhimmanci a wannan wata na Zulhijja da za mu shiga. Nan zuwa kwana 3, Allah da za mu tsinci kanmu a cikin wannan wata. Saboda haka lallai ne mu fara shirye-shirye na ganin cewa mun yi abin da Allah zai gafarta mana. Allah yakan ba mu dama a cikin shekara ya ware mana waɗansu lokuta, ce to wannan lokaci, lokaci ne na karɓar addu'a, lokaci ne na gafarta wa bayi, lokaci ne na neman biyan bukatu a wurin Ubangiji. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waɗannan ranaku kamar yadda malam zai mana bayani insha Allah. Mun sani ne Allah ya faɗa a farkon Suratul Fajr: "Wal fajri wa layalin ashr." Allah ya rantsuwa da alfijiri. Alfijiri, malamai suka ce alfijiri ana nufin alfijirin ranan wato abin nan kenan, ranan Arafat. Alfijir na 10 ga wata, kullowar 10 ga wata, alfijir na wannan rana, Allah yana rantsuwa da shi saboda muhimmancinsa. Sannan sai hada ya gwama da waɗannan ranaku guda 10 da suke tare da wannan alfijir, su ne waɗannan walayalin ashir, da waɗannan ranaku guda 10. Allah ya rantsuwa da su saboda ya nuna mana muhimmancin su. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to ayyukan alkhairi a cikin waɗannan ranaku ya fi duk ladansa, ya fi duk wani aikin da za ka yi a wani wuni. Duk wato daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 10 ga wata, ranar sallah kenan. To ayyukan alkhairi a cikinsu Allah ya fi son su. Haka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, hadda jihadi, mutum ya fita jihadi a wani wuni wanda ba wannan wunin ba, to aikin alkhairi da mutum zai yi a ciki ya fi wannan jihadi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i, ya fi. Sai dai mutumin da zai fita da dukiyansa da ransa domin daga kalmar Allah, sa'annan ya zan bai dawo da wani abu daga ciki ba, bai dawo da dukiyan ba, sannan bai dawo da wannan ran nasa ba, to wannan shi ba za a haɗa shi da komai ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ban da wannan. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, wannan wata da za mu shiga nan zuwa kwana 3 da na faɗa, wata ne da ake buƙatar mutum zai iya azumtan su, Allah zai baka ladan azumtan su kamar yadda aka ce zai fi dukkan wani azumi da za ka yi wanda ba na Ramadana ba. Sannan kuma ayyukan alkhairi, sada zumunci, taimakawa gajiyayyu, sa'annan kuma tallafawa mabukata da sauransu. Duk wani aikin alkhairi ne da muka sani, musamman wanda zai kai ga, zai bayu zuwa ga wato faranta wa musulmi rai, faranta wa musulmi ko ɗan uwanka ta hanyar sada zumunci, ko kuma wani miskini ko fakiri ko wani maraya da sauransu dai. To waɗannan ayyuka a cikin wannan wata yana da muhimmanci sosai. Saboda haka ana so 'yan uwa su daddage insha Allah. Sannan idan Allah ya kai mu wato 9 ga wata, wato ranar Arfa kenan, wannan rana, azumtan wannan rana shi ya fi muhimmanci. Sa'annan Banda waɗanda suke aikin haji. Kashi gari kuma ranar 10 ga wata mutum zai je ya halarci sallan idi, sa'annan bayan an gama ya zo ya yanka abin layya saboda Allah. Waɗannan dukkan abubuwa ne da ake aiwatarwa a cikin wannan wata. Saboda haka yana da kyau mutum ya fara shirye-shirye tun daga farkon wata har zuwa ƙarshen wata, ya ga cewa ya yi abin da ya kamata. Sa'annan ana so mutum, kamar yadda ya zo a cikin waɗansu hadisai cewa idan mutum yana da niyya zai yi layya, ko da yake na ji wasu malamai suna cewa wannan bai inganta ba, amma dai an ce dukkan wanda yake da niyyar layya, to daga farkon wannan wata har zuwa ƙarshensa, kada mutum wato ya zan dai ya shirya daga nan zuwa jibi ya yanka farcensa, ya yi askin da yake da buƙata. To sa'an nan idan an shiga wannan wata, kada ya taɓa farcensa, kada ya aske gashinsa har zuwa bayan ya yi yanka, bayan ya yanka abin layyansa, to sa'an nan sai ya yi waɗannan. Ina fata Allah ba mu ikon yin haka, Allah ba mu ikon aiwatar da abubuwan da muke buƙata na ci gaban addinin Musulunci da kuma ci gaban 'yan uwan musulmi. Saboda haka mutane su kyakkyawan niyya a cikin wannan. Mun sani cewa dukkan abin da mutum zai aiwatar, idan ya yi ya saka riya a ciki, to Allah ba zai karɓa ba, Allah baya so. Allah baya buƙatar mutum ka yi riya. Saboda haka dukkan abin da mutum zai yi a cikin waɗannan ranaku, tun daga yanzu mutum ya tsarkake niyyarsa, ya kyautata, ya tabbatar da cewa zai wannan abin ne saboda Allah, ba don wani ya yaba masa ba, ba don kuma wani wato ya taimaka masa ba. Ba don wani ya taimaka masa ba. Sa'annan wato kamar yadda muka faɗa, shi addini, aikin addini yana buƙatar tsarkake niyya. Yana buƙatar mutum ya tsarkake niyyarsa ya saboda Allah, to sai mutum ya ci gajiyarsa. Amma saboda manzon Allah subhanahu wata'ala yana cewa shi ba a haɗa shi da wani a cikin aiki. Ba a haɗa shi da wani. Duk lokacin da za ka yi aiki ka haɗa Allah da wani a ciki, to Allah sai ya bar ma wancan ɗin. Ba mamaki ka sai babban rago saboda mutane su ce wani ya yi kaza, sa'annan a can kana takure, ba mamaki kana da daman ka sai wannan ragon. Ba haka ake so ba. Ka sai iya ƙarfinka. Duk abin da za ka yi, ka yi iya ƙarfinka. Kada ka yi abin da ya fi ƙarfinka, ya zama kuma daga bayan ka yi ta nadaman cewa yaya aka yi haka. Yaya aka yi haka. Saboda haka dukkan abin da mutum zai yi saboda Allah, ya yi iya ƙarfinsa, sai Allah ya karɓa masa. Duk abin da ka yi da kyakkyawan niyya, komai ƙanƙantansa, to za ka ga girman ladansa a wurin Ubangiji. Ya fi wanda zai yi abu mai yawa ba tare da kyakkyawan niyya ba, ba tare da kyakkyawan. Saboda haka aikin Musulunci aiki ne na Allah, ba aiki ne na wani ya gani ya yaba ba, ba aiki ne na neman ɗaukaka ba, ba harka ce ta siyasa ba. Dukkan abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Allah ba mu ikon yin haka. Sa'annan muna roƙon Allah, Allah zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Waɗannan harkoki na siyasa da za mu shiga gadan-gadan, muna roƙon Allah, Allah ya sa a fara lafiya a gama lafiya. Dukkan abin da zai kawo mana tashin hankali a cikin wannan al'amari, Allah ka kawar mana da shi, Allah ka kawar mana da shi. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.